Wani rahoto da Hukumar Lafiya ta wallafa a shekara ta 2021, Najeriya ta ƙirgo kusan kaso 31.9 na mutanen da suke rasa ransu a kowace shekara ta sanadiyyar wannan cuta. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da wannan lokaci. Sunana Hauwa Abubakar Shaman a cikin shirin lafiyar mu na Sky Ocean Media Services. A tare da ni akwai Dr. Buhari Adamu na hukumar kula da kare zazzaɓin cizon sauro kuma ƙwararre akan sha'anin muhalli. Dr. barka da zuwa.
Na barka ka dai, sannu da aiki.
Masana sun bayyana cewa cutar zazzaɓin cizon sauro an fi samun shi ne mafi akasari a yara 'yan ƙasa da shekara 5, mata masu juna biyu, matafiya waɗanda suke baro ƙasashen da babu wannan cutar zuwa guraren da ke da kwai shi. Dokta, me zaka ce mana akan zazzaɓin cizon sauro?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da yake an ce zazzaɓin cizon sauro, ya kamata mu san menene ake nufi da shi. Musamman shi zazzaɓin cizon sauro wani ƙwaro ne wanda ake ce ma sauro yake zuwa ya ciji mutum, sai ya ruɓanyar da wannan cuta, ya ɗauke ta ya kai ga jikin wani ya sake sanyawa, sannan sai ta zama matsala wadda za ta fara nuna alama ta hanyar zazzaɓi ga jiki da kuma sauran alamomi. Babbar alama ita ce jikin ya yi zafi, amma yadda ake a gane akwai ta ko babu ta, sai an je an auna a asibiti, an yi awo, an tabbatar da akwai ƙwayar cutar, sannan ake tabbatar da akwai ta. So wannan shine zazzaɓin cizon sauro. Kamun mu shiga cikin wani hanyar da za mu yi a kare shi ko wani abu. Sannan kuma kamar yadda kika faɗa cewa wasu suna ɗauko shi daga wasu ƙasashe su kawo shi, so da yake abin ba haka ba ne. Akan ɗauke shi ma idan mutum ya shiga yanayin wurin da yake da cuta da kuma ainihin cushiya da kuma inda wannan ƙwaro yake rayuwa na sauro. Ko da wuraren da ake zuba da kwatoci ne, kwatoci suke zama koyaushe ba a yashe su, da kuma ainihin wuraren da aka yi gine-ginen da ba su da ma'ana waɗanda yake sun mammatse, da kuma wuraren da ake sa kaya a cunkusa su ko'ina. Wannan sauro yana samun wurare ya ɗan laɓe, ya ɗan samu ɗan duhun da zai iya shamaki, nan ne yake ainihin haifar da zuri'arsa, sai suna yaɗuwa, sannan su ciji ɗan adam. Shi kuma sai ya zan sanadiyyar sa cizon wannan ɗan adam, a ɗauki wannan ɗan adam, a ɗauki jinin shi a sama wannan, sai ya kasance an samu yaɗuwar wannan cuta.
To kowane sauro ne yake iya saka ma ɗan adam wannan ƙwayar cutar?
Ba kowane sauro ne yake sanya ma ɗan adam wannan cuta ba, musamman ma shi sauron ma da mace da namiji ne. To ba namijin sauron bai da ƙarfin da yake iya sanya wannan cutar ta zazzaɓin cizon sauro ga jikin mutum, amma ita macen ita ce take da sinadarin da take jiboɓan yadda wannan ciwon, ta tabbatar da ya zan ciwo na wannan zazzaɓin cizon sauro zuwa ga jikin ɗan adam, ita ce take yaɗa wannan cutar.
Ta yaya tsaftar muhalli to za ta kare ɗan adam daga kwasar cutar?
Sosai kuwa take karewa ta hanyoyi da dama. Na farko, idan da za a samu wuri ya zama ba za a sa kaya sun kushe a cikin shi ba misali, to sauro da ba zai samu wurin laɓewa ba. Idan za a yi gini, aka samu ginin yana da ainihin tsari na gina kamar yadda yake ana son in an kai gina ya zan iska tana fuskantar inda iska ke fita, za a samu koyaushe ana hili ne, kuma ana samun wani abu da ake ce ma iska na gangada ko ina. Sannan kuma a cikin ginin nan a samu raga irin ta sauro a sa ga tagogin, a samu raga kuma irin ta sauro a sa ga ƙofa, ya ƙaramar ƙofar da ake saya. Sannan kuma a samu raga ta gidan sauro wadda ake sanyawa wanda yake ɗauke da magani sinadari wanda idan sauro ya hau wurin zai mutu, ya zan ana kwana a cikin ta jiddidan alina. Wannan kan zai taimaka sosai. Kuma a yashe kwatannin da suke nan gehen mu koyaushe. Sannan idan yamma ta yi, a daina zub da ruwa ko ina, domin zub da ruwan nan ga ɗan duhu ya shiga, ga sanyin ruwan nan, zai taimaka ma sauro ya samu dama ya ƙara yawa, ya hayayyafa nan wurin nan. So wannan ta hanyar kare muhalli gaskiya ba ƙaramin taimakawa yake yi ba daga kariya daga zazzaɓin cizon sauro.
To amma a wasu wurare za ga akwai tsaftan, akwai kuma isasshen iska da yake shiga da fice a cikin muhallai, amma kuma ana samun saurarraki.
Na'am, wannan ba za a ce abu zai mutu gaba ɗaya kakkakab ba ne, domin babu yadda an ka iya, domin rayuwa ce. Lokacin da ake kashe wata, lokacin wata take halartuwa. So dole ne ya kasance, amma ana rage ya daman kocin ƙididdiga tamu ta harkar kiwon lafiya, kowane lokaci za a ce ana son kaza a samu ya rage zuwa kaza, har lokacin da za a samu wannan abu ya kasance ya zama bai da wani cutarwa ga al'umma.
So wannan muna kira ne ga al'umma da cewa su tabbatar da suna kare muhallansu, suna tsaftacewa, suna kashe hakukuwa, suna ƙonewa, suna jaye shara, suna ƙone ta, ba su barin ana tara shara, kuma ba su zuwa kwatanni kowane lokaci. Kuma idan kwatar ta kasance ko yaushe tana nan, to a samu feshi a rinƙa yi mata. Wannan feshi shi zai sa wannan ƙwayar sauron ta mutu. Wannan shi zai ba dama a matsalar cizon zazzaɓin sauro da kuma yawan mace-mace da ake samu. Musamman shi yawan mace-macen ma ya fi rinjaya ne ga yara ƙanana da kuma mata masu juna biyu, wanda yake su ne yake hin taɓawa sosai fiye da dukkanin waɗanda ba wannan jinsin ba. So wannan ya kamata ya kasance mu kiyaye. Ba mu ce misali za mu tabbas sauro yakan raguwa fiye da yadda aka zato, amma ta hanyar waɗannan matakan, ba wai ta hanyar kowane mutum ya zama bai ce a in ya shiga gidan sauro ba zai sha maganin kariya daga zazzaɓin cizon sauro ba, in ya sha maganin zazzaɓin cizon sauro ba zai shiga gidan sauro ba. A'a, shi sauro harka ce ta haɗaka. Idan ana son a yi kariya, in an kai maganar kariya ga harkar sauro, to harka ce ta haɗaka: ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan. Ma'ana ta shine ka shiga gidan sauro, ka ɗan sa, ka sa raga ga tagoginka da ƙofofinka, sannan kuma ya kasance ka kashe hakukuwan da ke kewaye da kai, sannan ka ƙone sharar da annan, sannan ka yi feshi idan har akwai kwatanni kusa gare ka, sannan kwata ma in akwai ta a yashe ta, sannan a daina zubce zubcen ruwa bancin magariba ta yi duhu ya shiga. So waɗannan su za a haɗa gaba ɗaya, sai mu samu mu yaƙi wannan zazzaɓi na cizon sauro.
Masu kallon mu, kuna tare da shirin lafiyar mu na Sky Ocean Media Services. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa ba daɗewa ba. Barkamu da dawowa. Shirin lafiyar mu kenan na Sky Ocean Media Services. Idan ba ku manta ba, muna tare da Dr. Buhari Adamu, ƙwararre akan sha'anin lafiya da kuma muhalli, wanda muke tattaunawa akan yadda tsaftar muhalli zai kawo ƙarshen zazzaɓin cizon sauro. Doctor, wane mataki ne wanda ya kamu da zazzaɓin cizon sauro zai ɗauka?
Mataki na farko shi ne wanda yadda ma za a yi a gane mutum ya kamu da wannan zazzaɓi na cizon sauro. Mataki na farkon da ake bi shine sai an je a likita. Idan aka je a likita, za a ɗebi jinin mutum ne sai a auna, wanda yake bai da wani wahala wajen wannan awon, domin akwai wani sinadari da muke ce ma RDT, wanda yake bai da wahala a wurin wannan gwaji, wanda yake bai wuce 'yan sakan-sakan ɗin da za a ɗiba ba. Insha Allah zuwa minti 1 za ka ga ba da sakamako. So wannan ya ba da sakamakon cewa akwai ko babu. So daga shi ne za a rubuta ma mutum maganin da ya fi dacewa da shi na maganin ita zazzaɓin cizon sauro. Domin zazzaɓin cizon sauro idan ya riga ya kama, aka auna aka same shi, to babu maganar wani kariya wanda za a sha, domin maganin kala biyu ne. Muna da maganin kariya, kuma muna da maganin da yake in an kamu a sha domin a warke. So wannan shi in an kamu, an tabbatar da an samu ƙwayar ciwo, an samu wannan zazzaɓin cizon sauron ga jikin ɗan adam, to za a ba shi magani ne na ainihin cutar ta zazzaɓin cizon sauro. Wannan shi kuma in bai kamu ba, kamar irin da gaya maki, akwai maganin rigakafi na mata wanda ake ba su, wanda muke ce mai SP, wanda in ka ba su shi lokacin da suka je awo, su wannan auna su ba su da wannan malaria din, to sai a ba su saboda kariya daga wannan malaria din. Zai taimaki jikinsu ya ƙara musu ƙwarin jiki domin kariya daga zazzaɓin cizon sauro ko ma ya cije su din. So da kuma yara ƙanana da ake ba wani magani da muke ba da lokacin da ake fara ruwan sama. Ana ba da shi ne farkon ruwan sama zuwa ƙarshe. Wannan wata 4 na ruwan sama su ne ake ba da wannan magani. Shi ma yana kariya ne daga zazzaɓin cizon sauro. Amma idan aka cimma yaro yana da zazzaɓin cizon sauro nan, an auna shi na da shi, to za a kai shi likita a mai magani, a bashi maganin malaria. So wannan shine matakin da ya kamata ga wanda ya kamu da wannan zazzaɓin cizon sauro, ya garzaya asibiti a auna shi a sani akwai ƙwayar cuta a jikinsa ko babu. Wannan kenan.
Masana sun bayyana cewa mutane masu ɗauke da ƙwayar cutar sikila su ma ana sa ran cewa suna da kaso 99 na samun cutar zazzaɓin cizon sauro.
Eh, da aka yi magana sikila, shi mutum ne wanda yake da raunin jiki sosai, domin Za ka samu kashi da yawa sikila duk ɗan ciwon da bai kai ka ba zai zama matsala a rayuwar shi. To sikila yana cikin mutanen da zazzaɓin cizon sauro ke cutarwa sosai da sosai. A hasali ma an yi son koyaushe idan kana da sikila ya kasance kana kare martabar shi, yana kwana gidan sauro, kuma kowane lokaci ana bashi maganin da yake kariya daga zazzaɓin cizon sauro daga lokaci zuwa lokaci, kamar yadda ake bashi maganin da yake ƙara masa ainihin wani abu da ake ce ma iron a jiki, domin ya kasance koyaushe jikin shi yana taimakawa wajen sabunta ko kuma in ce ƙirƙiro sabon jini a jikinsa. Yana da kyau ya kasance wannan sikila ɗin koyaushe a ɗauki mataki, domin suna cikin mutanen da ka cuta sosai ta harkar zazzaɓin cizon sauro. Domin zazzaɓin cizon sauro yana shan jini, sikila shi ma yana shan jini, ba wuya jininsa ya ƙare. To shi ma zazzaɓin cizon sauro ta hanyar da yake bi shine idan jiki ya zafi za a samu ƙwayoyin halittar jini sai su mutu, sai su mutu da yawa, kuma halittar jini ba ta samuwa da yawa saboda zafin jiki ba zai bari jini shi halittu da yawa a jikin ɗan adam ba. Kaga kenan yana da kyau ya kasance mutanen da suke da sikila ɗin nan su ƙoƙari dukkan matakan nan ya kasance ana ƙoƙari ana bin su domin a samu kariya daga zazzaɓin cizon sauro, domin yakan iya kai su ga halaka. Saboda haka ya kamata ya kasance ana kariya sosai kan wannan.
A wuraren da babu asibitoci a kusa ko kuma gurin da za a je a samu ma'aikatan lafiya, me mutum zai iya yi idan ya gano yana ɗauke da wannan cutar ta zazzaɓin cizon
A gaskiya ina son ina tabbata miki a nan dai yanzu a yadda yanayi ya canza, ba wani wurin da yake da nisa inda babu ma'aikata lafiya. Asali ma saboda wannan ne shi yasa wannan sinadari da ake awon malaria da shi aka sauwaƙa shi, ya kasance kowace asibitoci ta lungu da saƙo akwai wannan. Kuma wannan asibitoci namu na karkara babu wanda yake da nisan da ya wuce wani ɗan kilomitan da mutum ba zai iya zuwa wurin ba. Saboda haka ya kasance kuma ga malaman asibiti Allah ya arzuta mu da su ko ina ga su nan, wanda yake za a same su a asibitoci da kuma wanda ake tura ƙauyuka suna aiki. Su wannan ba dole sai yana buƙatar wasu manya-manyan likitocin za a ɗauko a kawo nan ba, sai in ya kasance wannan zazzaɓin cizon sauro mai tsanani ne. Akwai zazzaɓin cizon sauron ma kala-kala ne. Akwai mataki na farko, akwai na biyu, akwai na uku. So kowannensu akwai matakan asibitocinsu. Idan mataki na farko a ƙaramar asibiti ta shan magani a tashi a gida ya kasance ba a samu waraka ba, za a taho zuwa ga babbar asibiti ta ainihin babba, wadda daga ita kuma ana iya zakkuwa ga ta tarayya. Muna da mataki uku na harkar kiwon lafiya. Akwai 'yan ƙananan asibitocin mu da ke can yankuna, sannan kuma akwai waɗanda in sun ka turo daga can ƙauyukan nasu yanzu abin da ɗan baya za su turo su zuwa ga manyan su, har abin da ya kawo a nan matakin jiha, har abin da ya kawo a mataki na ƙasa wanda yake shine irin su manyan asibitoci da muke da su na tarayya. So wannan kenan.
Wani abu ne mutane za su lura da shi musamman gurin kula da muhallinsu don kare kansu da yaransu daga zazzaɓin cizon sauro?
Abin da ya kamata mutane su kula da shi shine na farko a rinka kashe hakukuwa na da suke cikin gidajenmu da kewayen gidajenmu, a rinka gyara su, ko kuma idan son su ne ake yi to a rinka samun magani na wanda ake musu feshi domin kashe wannan sauro ɗin. Sannan a wuraren mu kuma bari ana cunkusa kaya, a cunkusa su ko ina, wanda yake wannan cunkoson na kayayyaki yana sanya sauro ya samu wurin da yake labewa. Sannan kuma zub da ruwa, ma'ana ko ina a yi ta zub da ruwa misali musamman da yammaci, bai kamata ana zub da ruwa ko ina ba, domin sauro na samun wannan malaɓa kuma ya haifar da iyalansa a wurin, wanda yake zai ci gaba da cutar da al'umma. Sannan a ƙari da ƙarau kuma ya kamata ya kasance muna kwana a cikin wannan raga ta sauro wadda take ɗauke da magani. Ita wannan raga ta gidan sauro mun sha magana ta cewa tana da amfani sosai. Mutane suna kyamanta, wasu sukan yi surutai game da ita cewa tana sa zahi, tana sa mi wannan harurin da aka yi mata ba wanda ke cewa iska biyu akwai inda zai tare shi bai shiga ba. So a yi ƙoƙari a rinka kwana a cikin shi domin sauro bai gane ka ba ka gane shi ba. Ya kasance misali kana tunanin ka sa fanka ko wani abu, in ka koro shi nan ne kila inda babu fanka zai kewayo ta nan ya cije ka. So ka ga yana da kyau ya kasance a rinka shiga a cikin gidan sauro. Sannan su kuma mata masu juna biyu a rinka zuwa awo, in ka zo awo a rinka ba su maganin nan na sinadarin da ke kariya daga zazzaɓin cizon sauro, domin zai taimaka musu sosai kuma ya sa yaran su su samu lafiya, su su samu lafiya. Sannan na ƙarshe kuma shine yaran ƙanana wanda ke su ne ummul aba'isun ainihin gaba ɗaya kacokam namu. Ya kamata ya kasance muna kula da su suma, musamman a lokacin da gwamnatin mu ta jiha take ta ƙoƙari, a lokacin da ainihin yanayi ya taho na damuna, za a ga gwamnatin mu tana ta ƙoƙari na a samar da Kulawa ga 'yan ƙananan yara a ba su maganin kariya daga zazzaɓin cizon sauro. So ya kamata mutane, al'umma ta faɗaka, ta faɗakar da iyalinsu su zabura ko lokaci aka ba da magani su ba yaransu domin a samu kariya daga wannan zazzaɓin cizon sauro, wanda yake shine ummul haba'isin da yake halaka al'umma mai yawa, wanda yake a ƙididdiga ta nuna cewa kashi 10 daga cikin mutanen da ke mutuwa a cikin duniya suna mutuwa ne sanadiyyar zazzaɓin cizon sauro. Kuma daga cikinsu mahi rinjaye su ne mata masu juna biyu da ƙananan yara. So wannan ya kamata mu kula da wannan.
Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan ba ku manta ba, mun tattauna akan yadda tsaftar muhalli za ta kawo kariya akan zazzaɓin cizon sauro da kuma zazzaɓin cizon sauron da kanshi. Sannan kuma yana da kyau mu kula da muhallinmu, tsaftar muhallinmu da kuma lafiyar yaranmu, saboda yara su ne waɗanda zazzaɓin cizon sauro ya fi kamawa da kuma mata masu juna biyu. A madadin baƙonmu na wannan mako,
Buhari Adamu,
da kuma ni wadda ta gabatar, Hauwa Abubakar Shaman, muke cewa mu haɗu a mako na gaba.